Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato kan rikicin da aka wato ƙaddamar da shi sabo tsakanin wato Iran da Isra'ila. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Iran ta ƙaddamar da munanan hare-hare kan ƙasar Isra'ila a matsayin wato ramuwar gayya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Iran ta ƙaddamar da munanan hare-hare kan ƙasar Isra'ila a matsayin ramuwar gayya. Wato Iran, kamar yadda dai ta ɗauki alkawari a baya, ta harba jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami kan Isra'ila a jiya wato Asabar, wanda ke nuna martanin ƙasar dangane da ƙazamin harin da Isra'ila ta kai akan ofishin jakadancinta da ke Siriya, wanda ya kashe mata wato hafsin sojoji. Dubban jama'a suka taru a manyan biranen ƙasar Iran domin nuna murnarsu da kuma goyon bayan harin da ba a taɓa ganin irinsa ba da aka ƙaddamar a cikin daren ranar Asabar wato a wato faɗin tarayyar wato ƙasar Iran. Kakakin sojin Isra'ila a cikin wani jawabi da aka watsa ta gidan talabijin ya tabbatar da wato harin kan ƙasar ta Iran ta yi wa wato ƙasar ta wato Isra'ila. Kazalika, dakarun kare juyin juya halin musuluncin ƙasar ta Iran sun tabbatar da wato da harin. Kimanin jirage marasa matuƙa 200 da makamai masu linzami da dama ne ƙasar ta Iran ta cilla zuwa wato Isra'ila, wacce ta samu nasarar kakkaɓo da dama daga cikinsu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda cikin daren ya gayyato taron majalisar taron ƙasar, wato wanda ya gayyato taron majalisar tsaron ƙasar, kafin daga bisani ya samu tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka wato Joe Biden, wanda ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ilan tare da yin Allah wadai da martanin na ƙasar wato ta Iran. Ƙasashe da dama irin su Faransa da Ingila da Italiya ne ke ci gaba da kira ga ƙasar ta Iran na ganin cewa ta kauce wato kai harin, wanda ga baki ɗaya ka iya dagula lamarin tsaro a Gabas wato ta Tsakiya. A yau Lahadi ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya za ta gudanar da wani taron gaggawa da nufin lalubo mafita mai ɗorewa a wannan rikicin da ke ci gaba da wato wakana tsakanin Isra'ila da Iran. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.